Bayan turka-turkar da ta mamaye masarautun Kano, yanzu haka gwamnatin jihar ta ce babu wanda zai iya tsoratar da ita kan matakin da ta ɗauka na rusa masarautu biyar tare da mayar da Sarki Muhammadu Sanusi na II kan kujerarsa. Mataimakin gwamnan jihar Aminu Gwarzo ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Kano. Kano dai yanzu haka tana da sarakuna biyu, Sarki Muhammadu Sanusi na II da kuma Aminu Ado Bayero. Wannan ci gaban ya biyo bayan rugujewar masarautu biyar na jihar. Mataimakin gwamnan ya ce gwamnatin jihar ta yanke hukunci ta hanyar da ta dace da doka. Sannan ya ƙara da cewa babu wanda zai iya tsoratar da mu daga yanke shawarar da ta dace da muradun al'ummar jihar. Mataimakin gwamnan ya ƙara da cewa muhimmancin zama tare cikin lumana don ci gaban jihar da kwanciyar hankali na siyasa shi ne mafi muhimmanci. Gwarzo ya lura cewa gwamnatin Gwamna Abba Yusuf ta himmatu wajen maido da jihar bisa ƙa'idojinta na zaman lafiya, adalci, daidaito da haƙuri da kuma karɓar baƙi. Wannan dambarwa dai ta haifar da zanga-zanga a masarautu biyar na jihar, inda masu zanga-zangar suke ta kiraye-kirayen a dawo musu da sarakunan da aka sauke.